ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum salam.
Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muna yabansa. Shine mahaliccin kowa da komai da ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada, wahdahu la sharika lahu, kuma ya sanya duniyar gidan aikin bautarsa shi kaɗai, lahira kuma gidan karɓar sakamakon kaɗaita Allah da muka yi da bauta a nan duniya. Don an ce bauta, to a Larabci sai a ce al'ibada. To tunda ibada ce bauta, ko a ibada ma ƙarfin wata ibada na gaba da wata. To sai hadisin manzo yana bayyana cewa azamul ibadat inda Allahi as-sala. Mafi ya girman ko mafificiya ga girma a ibada ita ce as-salatu, sallah. Da dan mutum ya kai maka da cika baki yana ce kar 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 kar, shi mai ibada ne, shi mai bauta ne, don ka leƙa kaga baya sallah, ƙarya yake. Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala, man tarakaha faqad kafar. Alƙawari tsakaninmu da duk wanda za mu tallata wa musulunci, taho zuwa addinin musulunci, wato wanda ba musulmi ba, kafirai, ya ce ya yarda ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to ya shigo. Sai mu zuba mara ido, inda gaske ne zai yi sallah. Alƙawarin mu kenan da su. Man tarakaha, wanda duk ya bar sallah, faqad kafara, tabbas ya kafirta. Allah ya mana tsari. Jama'a, shekarun da suka wuce ɗaya da rabi ko biyu ko uku, an ga bakin gani tunda kafirin da baya sallah ya ce wa musulmi ku bar sallah. Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala, alƙawarin mu tsakanin mu da su kafirai as-sala. In an yarjejeniya su ma sun zama daga cikin mu, to alƙawari lalle za su yi sallah. Man tarakaha, wanda ya bar sallah din, ko ya ce maka shi musulmi ne, faqad kafara. Shigowarsa ya koma baya, tabbas ya kafirta. Allah ya tsare mu.
Amin.
Saboda kan an zo mana darasi akan sallah, mutum ya san muna karanta azamul ibadati ne inda Allah, mafi girman ibada a wajen Allah. To sai ya ce babun, wannan babi ne, wato ƙofa Babu sifati al'amali fi salawatil mafruḍa. Babin da in mun shiga za mu ga bayanin sifatul amali, siffar yadda ake aiki, wato fi salati, a sallah, al-mafruḍa, ta farilla. Za mu tarar da bayanin yadda ake aiki, siffar yadda ake aiki bayan na sallar farilla, wa ma yattasilu biha, da abin da yake ya sadu da sallah din, minan nawafili was sunani, game da sallolin nafila da salloli na sunna. Ka san wata sallar farilla ce, kamar magariba nan da muka yi, ko asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i. Wata sallar wato sunna ce, kamar bayan mun yi sallama daga sallar magariba mu tashi mai nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu ko raka'a shida, sallama uku. Ita ai ba farilla ba ce. Amma ita ma mai ce sallah ce. Wace iri sallah ce? Ta nafila. Wasu nan da salloli na sunna, tun za a yi mana bayanin yadda sallah, yin kaza sunna ce a sallah, kamar a ce mana sallar idi, idaini, ko sallar roƙon Allah ya shayar da mu ruwa lokacin fari da makamantansu. To duk za a ci to ya ake yin sallar, ya siffar yadda aiki yake a cikin sallar? Aka ce to ai da babi. A ina gashi ma a risala. Babun ko babu sifatil amali fi salawatil mafrudati wa ma yattasilu biha minan nawafili was sunani. Sai ya ce wal ihramu fi salati, in za a yi sallah akwai al ihramu. Tunda abin da za mu koya a wannan babi shine siffar aiki cikin sallah, ƙaulan, yadda za mu faɗi magana a sallar, yadda za mu yi karatunta, zai gaya mana siffarsa. Wa fi'ilan, inda ake yin aikin a sallah, ga yadda ake tsayuwa, ga yadda ake rukuyi, ga yadda ake ɗagowa, ga abin da mutum zai faɗa zai tafi rukuyi, ga yadda zai sujada. In ya zo sallar, ya zo ya tsaya, ga yadda zai yi aiki. To annan bayan ya faɗi wannan sai ya ce wal ihramu fi salati, yadda ake niyya, ake harama. Kaga nan kaman abu biyu aka gaya mana a haɗe, domin za ka ƙulla niyyar yin sallar a baki ko a zuci?
A zuci.
A zuci. To kuma za ka ce Allahu Akbar, to kuma shi nan a zuci ko a baki?
A baki.
Yawa, to kaga ayyuka ne guda biyu za su zo lokaci ɗaya. Ba dama ka ce yaya za a abubuwa guda biyu lokaci ɗaya? A za a iya. Saboda me? Saboda ɗayan a baki ne, ɗayan a zuci. Ko ba za a iya ba?
Za a iya.
Yawwa, to ce wal ihramu, harama da fi salati, a sallah, na wajen baki ɗin, an taƙula Allahu Akbar, shi ne ka ce Allahu Akbar, ka yi kabbarar harama. Niyyar sallar a zuci, faɗar Allahu Akbar, kabbarar haramar a ina? A baki. Yawa, la yujzi'u bayra hadhihi al-kalima. Mutum zai shiga sallah, kabar harama dole. Jumla Allahu Akbar jumlatul mufida ce.
Amma sai kira ta kalima. Ya ɗauko Larabci. A luga ana iya kiran jumla kalma. Za ka zai ce kalimatu shahada, amma ai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalmomin ciki da yawa ne kafin ai wannan. Amma an ce kalimatu shahada a harshe ta ba da ma'anar tauhidi, ta ba da ma'anar wato jumlolin nan na cikin kalmar shahada. To sai ya ce wala yujzi, masallaci ya sani ba fa zai ishe shi ba ko mai larabcinsa ya faɗi wata magana gairu hadhihil kalima, wacce ba wannan kalmar ba. Kamar mutum ya ce to walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ya ce kyawawan sunaye na Allah ne, ku kira shi da su. Haka ne ko? To kaga Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, har ka je As-Sabur ko? Kowane ɗaya sunan waye? Sunan Allah ne.
Na'am.
Kama daga Allahu aka fara ko?
Eh.
To kar wani ya ce ai shi ya goge da Larabci, wani ya zo shi ma ya kabara harama. A ce ya za ka yi? Ce a zai sabuwa. Ya take ce? Ar-Rahmanu Akbar. A ce menene? Ya ce ai Allahu sunan Allah ne, ai Ar-Rahman ma sunan Allah ne. To wala yujzi'u ghayra hadhihi al-kalima. Abinda ba wannan kalmar ta Allahu Akbar ba, ba zai ishi wanda zai sallah a ce ta yayi ba. To Allahu Akbar wannan wani harshe ne?
Larabci.
Larabci ne. To idan mutum ya zo ya ce to ai shi ba zai iya, bai iya Larabci ba, ba zai iya da Larabci ba. To ba dama ya shiga da gairu hazihil kalima. Ya ce Allah mafi girma, ya ce ya yi kabara haram. Ta yi?
Ah.
Wala yujzi'u gair hazihil kalima. Ba zai isa ba. In ba Allahu akbar ɗin nan ba, duk wanda ka yayi mu kasa to bai isa ba.
Na'am.
Kun gane ko?
Na'am.
Yawa zodaka wal ihramu fi salati an taqula Allahu akbar la yujzi'u ghairu hadhihi al kalima. Kar ka ɗauko wata kalmar ka bayar. Maluma suka yi ta bayani iri na bayani. Saboda haka me zo ya ce to ai ga wani bagware ne ba ya jin Larabci ko alama, bakinsa ya yi kanta a wajensa, ba zai iya ce Allahu akbar in ya faɗa ba zai faɗi. To sai aka ce to sai ya shiga da niyya kawai, ya yi niyyar kabara harama, ya niyyar sunan Allah ya faɗa a zuciya, ya shiga haka tunda bayan da zai. Wasu daga malaman sai suka ce a to ya faɗa da yaransa. Aka kai aka kawo, amma magana cewa ba zai faɗa ba sai da Allahu akbar ba wata kalmar ba, to ita ta rinjaya. An gane ko?
Na'am.
Yawa, in mutum ya zo zai kabbara haraman nan ya yi, shikenan sai aka ce takbiratul ihram, kabbara harama. To mun san Allahu akbar ai kabbara ce.
Na'am.
So ai na aka samu ihram din shi ya aka yi shiga na. To ita ce kabbarar da ta haramta maka wani aikin da ba na sallah ba. Idan mutum kafin ya kabbara harama, in yana son ya magana, ya wata hira zai yi ko ba zai ba?
Zai.
Gashi da alwalarsa da komai zai iya yin magana ya hira ko ya ce ya bashi ruwa ko a yi man kaza, gashi ko da alwalarsa. Ko in ya faɗa alwala ta kare. A'a, to amma ba daman wata hira ba wata, in ka zo ka ce Allahu akbar kai ka bara harama, to ta haramta maka cin abinci, ta haramta maka wata hira, Ta haramta maka amfani da wani zance ba aikin sallah ba. Ta haramta maka ka je ka yi zirga-zirga nan ka dawo kana sallah. Ta haramta maka waiwayawa sai ka ga na bayan ka can. Ta haramta maka soshe-soshe. Saboda haka ashe a haɗa takbiratu da al-ihram, ma'anar ta fito mana.
Na'am.
Takbiratu ɗin dama sai an ce Allahu akbar takbira. To ihram fa ta haramta maka duk aikin da ba na sallah ba. Yawa, ita kuma suna shigowa yayin su lokaci guda da ita da niyya. Allahu akbar a baki, niyyar azhar a zuci. Allahu akbar a baki, niyyar la'asar a zuci. Allahu akbar a baki, niyyar magariba a zuci. Allahu akbar a baki, niyyar isha a zuci. Allahu akbar a baki, niyyar asuba a zuci. Allahu akbar a baki, niyyar cewa sallar ta farilla ce a zuci, fadar a baki. Za ka yi takbiratul ihram a sallar nafila ma, ba sai farilla kawai ba. To amma Allahu akbar na sallar nafila a baki iri ɗaya da na farilla, amma a zucin niyyar ta nafila. Allahu akbar ɗin kuma na dole sai da kabbara harama ne za a iya shiga sallar farilla, za a iya shiga sallar nafila. Mun gane ko?
Na'am.
Sai ya ce fa in kunta ko menene?
Wa tarfa'u yadayka.
Wa tarfa'u yadayk.
Hadha minki.
Kuma idan ka zo yin kabbara harama, tunda ya ce siffar zai nuna mana ya siffar aulan wa fi'ila, faɗar da aikatawar. To ka gani ko a jawabin da nema hadda itiqada. Dan in azhar ce za a niyyar a ina ne? Ƙudiri ne na zuci. In fa in nafila ce za a niyyar a ina ne?
Zuci.
Idan farilla ce fa? To in ka zo za ka yi Allahu akbar, in dai ta kabbara harama ce. To tarfa'u yada ya menene?
Yadayka.
Yadaika, sai ka ɗaga hannayenka guda biyu. Nawa ne da nawa ne kenan? Na dama da na hagu.
Na'am.
Sai a ɗaga shi. Yawa, ɗaga wannan hazuwa manki baika, si daura da kafaɗinka guda biyu, dama da hagu, kai haka Allahu akbar. Bayan hannun na kallon sama, cikin hannun na kallon ƙasa. Allahu akbar. Kaga ya zo wajen kafaɗa ko? To karka ce Allahu akbar ka ce ka kai su sama can. Kuma ko bai kai kafaɗa sosai ba, in ka ce Allahu akbar kaɗan ya wuce yayi. Yawwa, saboda haka kaga Audu na zalika kenan.
Na'am.
Ko kuma ma bai kai daidai da kafaɗin ba.
Na'am.
To ba ya zo wajen ɗan ƙirji kenan ya sama kaɗan ba?
Na'am.
Baka ƙarasa kafaɗin ba, amma ya yi.
Na'am.
Yawwa, hazuwa manki baika Audu na zalika, yayi daura da kafaɗinka ko ya gaza haka ɗin kaɗan.
Na'am.
Yawwa, thumma, sannan ya kai masallaci, taqra'u, sai kai karatu. Ina za a iya sallah ba a yi karatu ba?
Na'am.
Dan musulmi a ce Fatiha ya kasa kaiwa, ya yi girman kwabo. Gaskiya wato ba ƙaramar ɓarna Yahudawa da Turawa da matsafa suka yi wa duniya ba, musamman duniyar musulmi. Sai ku ɗebi 'ya'yanku da kanku da matanku, sai a ce zai je yau karatu, za a bashi certificate na ya gama makarantar rainon yara, ko ya gama firamare, ko ya gama sakandare, ko ya gama kaza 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 ka. Sai ya gama ya fito, ba inda ake ƙarfafa masa mahimmancin tauhidi da sallah. Da haka ba abun mamaki ba ne In ka miƙa musu ɗa ko mata suka yi ta darasi, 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 sai su kai shi, sai su ce ka zama babba. A ce kamar yaya? A ce yana da digirin ɗaya ko na biyu ko na uku ko na huɗu. Ya ba shi, in ka je ƙasar ku kai ne babba, amma kuma ba zai iya karanta Fatiha ba, ba zai iya tsarki ba, bai san farillar sallah ba, bai san sunnonin sallah ba, bai san mustahaban sallah ba, balle a zo magana hukunci ƙabliya ba'diya, bai san ɗaya ba, amma profeso ne. Profeso ba tsarki, profeso ba Fatiha, profeso ba sura. Kai profesa, mai addinin ka? Yace musulunci. To wannan profeso an ba shi takardar nan dan ya zo ya zama koma baya ne a ƙasarsu, ko dan ya samu madafar aiki a ofis? In ya samu madafar aiki a ofis ɗin, in ya dafa wani guri, ba in ya ce ku yi kaza ba sai ku risa min da ɗari sa ba. Ba ga shi nan canji ya yi wuya ba? Ba madafar mulki ba ce? Wanda ya shiga ofis ɗin da ya yi ba ya da makami ne a certificate?
Yana da shi.
Ya ma haka ma yana da makami a iya alwala? Akwai a tauhidi? Akwai a iya sallah? To kowa ya sai rariya. Haka ne?
Haka ne wa.
Zai ran da wani ya je zari ɗan daudu, ya ce to kai ne sarkin gari, Suleiman su riƙa zuwa suna gaishe ka. To ina jin ihu sai ya ce ku kulla masallaci. To dama shi ina ruwansa da masallaci ba ma yayi. Akwai wanda fa yana ansa sunan musulunci, ko sallafa ba yayi, kuma ana musu a shiga bincike. Ko ba a samu?
Akwai.
To kaga shi yasa kake ganin duk 'yan duniya, yaran Yahudu, sai su dinga taya kaka karanta fiqihu, sun san za a zo a faɗi wannan magana. Idan mutum ya zo ya san in ba da kabbara harama ba ba sallah, in ba da sallah ba ba shiga aljanna, wa yake son ya halaka kansa? To zai yarda? To sai aka jahilitar da shi, sai aka ba shi makami. To gaskiya duk kasadar da za a yi, dan Allah jama'a, kar a miƙa man fetur da ashana ko da bindiga ga mutumin da ya bugu da giya, a ce fita a guje, a za a tseren gudu, amma ga kwalba fetur ka riƙe a dama, ashana a hagu. Ka yi hankali in ka je faɗuwa ka raba hannunka don kar su haɗu. Wannan gurin da akwai kasada. Idan kasadar nan ta ɓaci, to da shi da wanda suka sa shi sai ta ci su.
Ƙwarai.
Allah ya mana tsari.
Amin.
A azamul ibadat inda Allahi as-sala. Mafi girman ibada wajen Allah ita ce sallah. Jama'a, ina addini a wajen mai yawa sallah riko sako-sako?
Babu.
To shin bayan fa'idodi da albarkoki da alheran yin sallah da Allah yake ba mu a duniya, so da kansu Yahudu wata rana abubuwan da Allah ya kimsa na albarkoki da alherai a cikin gaban musulmi a sallah, in suka yi karatu suka yi karatu, sai su je su gano gurin cewa ruku'u bayan ladan Allah yana maganin sandarewar baya, sujada bayan ladan Allah tana saitin jiki, tana zubar da girman kai, tana da kaza. Ya ce to Yahudu, gashi kun yi karatu kun gane, ku tuba mana. Da sai su ba su za su tuba ba, ba su da rabo, ba za su tuba ba. Sai za ka za ku bar naku jikin ba komai? Sai su ce a za a yi PE, physical Ko PT, physical training. Ya ce ya tara yara ana ce, ku yi haka, ku yi haka. Ka gani? Suna biyan bashin ruku'un da suka ƙi. Sai miƙe ƙafarsa, sai sa goshinsa kusa da ƙasa ya ƙi ƙarasawa. Yana ƙoƙarin biyan bashin sujadar da ya ƙi.
Ƙwarai malam.
Sai a ɗauki manyan masana harkokin gabbai, za ce kai kayi ka training kaza, ka ringa nuga wa mutane su dinga ɗan ware ƙafarsu, su riƙa tankwashe ƙafarsu, in ba haka ba za su san dare. Ai tun a duniya ana wannan.
Ƙwarai.
To wannan ai ba a ga komai ba, sai bayan an mutu an yi tashin alƙiyama, ranar za a yi hisabi. To da mai za a fara dubawa? Annabi ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawmal qiyamati ne as-sala. Duk aikin da aka yi a duniyan nan an tara shi, bawa ya je gaban Allah, za a fara hisabi. Ya kaga muhimmancin wannan rana? Ya kaga hadarinta ga wanda bai shirya mata tun daga duniya ba? To sai a ce to a fara auna sallah, in ji Allah. To wanda bai sallah ba, ina maganarsa?
Babu.
Tunda idan ita ce farko za a auna, in ta yi kyau a karɓa, a ce to a duba zakkarsa, a duba aikin hajjinsa, a duba kirkinsa, a duba kyautarsa, a duba sadakarsa. In aka samu matsala a sallah, sauran aiki ko dubawa, ko dubawa. Allah rama, in da ka tuna akwai inda Allah yake cewa wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. To karanta mu ji.
ولا نقيم لهم.
Ba daga nan za a taso ba, ga alaramomi na. To wata ran an tuna sai mu ci gaba.
Na'am.
Wato ranar tashi alkiyama, idan mutum wato ya jagwalgwala rayuwa a duniya, to girka sikelin auna ayyuka da za a yi, to mara imani, mara yin sallah, to shi ba a cewa to yaya kirkinsa, yaya kyautarsa, ba za mu tsayar masa yawmal qiyamati, ranar tashi alkiyama, waznan, ma'auni ko mu kula da aikin da ya a ce yana da wata daraja ba. Duk abin da ya na kirki, na kyauta, na kaza, tun da ba sallah, sai Allah ya san masa abin da zai san masa a duniya, ya ci ya cinye, a lahira ba da komai. Allah ya kiyaye.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Alarama, alarama ya ɗau position. To kun ga farkon aya ya ce
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم.
Allah ya nuna ga wayansu za a nuno su, wanda zai nuna sun kuma ubangijin da ya halitta kowa da komai ne, shine Allahu. Sai ya tara rukunin waɗanda ba sa sallah, waɗanda ba su shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki ba. Sai ce ula'ika alladhina kafaru, wa'yancan su ne wa'yannan da suka kafurta. Sunansu me?
كفروا.
Yawa, mara sallah ga sunansa ƙarara. Tunda suka kafurce wa Allah,
بآيات ربهم.
Sun kafirce bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu Allahu. Cikin ayoyin Allah akwai waqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Ayoyin Allah akwai wannan.
Na'am.
To kafaru bi ayati rabbihim, sun kafirce game da ayoyin ubangijinsu, ciki ku hadda wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Sun kafirce, sun ki sallah. To wannan kafircewar ya ce ai gashi kafiri ne sai kirki, kyauta, kafiri ne akwai dariya, kafiri ne ya yi kaza ya kaza, ana wasa shi, ana wasa shi.
To ai kuwa lallai kyautar aiki ce. Sake fuskar ma ai aiki ce. Wata rana za ka ɗauka ya riƙe maka, ya ɗaga maka wa ai yayi aiki, kuma wannan ɗin ma ai mai kyau ne. To wannan aikin zai ci ya cinye a duniya, amma a lahira fa kar ya sa rai. Sai Allah ya ce fa habitat a'maluhum, sai ayyukansu duk da suka yi wanda mutane suke yi, kaza na da kirki, kaza na da kirki, amma ba sallah ne, ba imani, ba azumi. Sai Allah ya ce fa habitat a'maluhum, sai ayyukansu suka rushe. To ina wannan kirkin?
Babu.
Fala nuqimu lahum Yawmal qiyamati wazna, ba za mu tsaya musu wani abu na au akan aikin da suka yi ranar kiyama ma banda su a auna aiki dan ya rushe daga duniya.
yawmal qiyamah.
Mai ya rusa shi? Kafirci. Allah tsare mu.
Amin.
Kun ga jama'a, da mu kanmu da 'ya'yanmu da matanmu, wallahi tallahi muna shaida juna. To a gayawa juna gaskiya, mu tsaye da sallah. Dan an naɗa an ce maka kai alaramma ne, ba a cin gyaran ka, matarka ba ta sallah, a ta gina ba ta shiga.
Subhanallah.
Ko kuma ga hadda ga magama sallah, ina hadda?
Babu.
Ka tara ɗalibai duk ka iya karantarwa, ga mashiga ga mafita, amma ba ka sallah, ina karatu? Babu. Mal ilmu illa amalu bihi. Ana ilimin da za a ce ana tojiya da shi dan ana aiki da ilimin. To har yanzu a cikin ayatu rabbihim ɗin nan, cikin ayar Allah akwai wacce ya ce wa mur ahlaka bis sala.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى.
Allah ya ce da shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine abun koyin duk wani managarci a duniyan nan. Sai Allah ya ce da shi wa amur ahlaka bis sala, ka umarci ahalinka da yin sallah. In kai taka kabar 'ya'ya ba sa yi, mata ba sa yi, wa amur ahlaka nan ka gano kanta. Wa amur ahlaka bis salati. Duk yadda za a tsaya a yi karatun sallah, a saurari wa'azi don sallah, a yi saurara a nutsu, a jiyar da shiga da mafita take. Karka ce to kai ba don maganar zuwa gona ko zuwa ofis ka ba nemo abinci ba da ka yi karatu na Allah da annabi. Allah ce la nas'aluka rizqa. Wannan magana za ka je ka nemo abinci da wani, mu ba mu tambaye ka wannan ba, sai da sallar ka gani. Nahnu narzuquk. Allah ce mu muke arzuta ka, muke baka abinci. In ka ga mutum ƙarshen sa yayi kyau, wallahi bin Allah yayi. Wal aqibatu littaqwa. Kyakkyawan ƙarshe ya dogara ga tsoron Allah. Cikin tsoron Allah akwai yin sallah.
Ƙwarai.
Jama'a, banda wasa da sallah. Sai ka zo ka wuce ƴaƴanka wai sun sanya wani abu a kunne. Aka ce a'a, sabuwar jita ce da aka kera, Indiyawa suka saya ko Faransawa, shine yaron wai yasa yana ya ka san ƴaƴan boko ne su, ai ba su cika damuwa da ita ba. A dan waye? Yace dan sa. Zaka da ku. Allah ya kiyaye.
Amin.
Wannan gurin fa tabbatacciyar gaskiya ce.
Ƙwarai.
Ya za ka tara 'ya'ya maza da 'ya'ya mata da matan aure ba sa sallah, amma kai wuf ka maza ina ya mai gina, ai ya tafi masallaci, matar ce kawai ba ta yi, ko 'yarsa ce kawai ba ta yi, ai ya ce ai ka san ya zamani. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
La nas'aluka rizqa. Ba mu tambaye ka abincin su ba. Kula da sallan nan za ta gyara halinka, za ka guji abun kunya, da haka ba za ka riƙa barace-barace da tumasanci ba, za ka nemi abun kanka in sallah ta kama jikinka. Sai ka ganka da mutunci don kana aikin neman halal. In sallah ta kama jikin mutum, zai kyamaci cin dukiyar 'yan uwa da dangi, zai zama mai fidda zakka, mai gaskiya, mai riƙon amana.
Ta rana ka ga gidanka maya maya, ga abincin safe, ga na rana, ga na yamma, kuma ba a kokawa. Don kowa ya san Allah, da kai da matanka da 'ya'yanka. Kowa ya yi sallah, ya yi addu'a, sai ka ga duk kun baiwa duniya gaba ɗaya gudunmawa. Yanzu kuna tsammani ƙaramar gudunmawa mu al'ummar musulmi muka baiwa duniya da muka yi addu'a Allah ya raba ta da corona? Kowa ya bata cuta ba. Da aka ɗage ta, waye bai ji daɗi ba? To jama'a, mu riƙa addu'a, Allah ka ba mu shugabanni managarta, musulmin Allah da Annabi, masu sallah, masu tausayin juna, masu tausayawa na baya, masu ganin girman na gaba, wanda za su kafa da'a. Saboda haka wannan babi babba ne. Azamul ibadat inda Allahi as-salah, awwalu ma yuhasabu bihi yawmal qiyamati as-salah. Wa amur ahlaka bis salati, Allah ce wastabir alaiha, ka kallafa wa kanka haƙuri, alaiha, akan sallah. Ka sanya ake kama ruwa, a rabu da ƙazantar bawali da bayan gida da mazi da wadi da mani. Ka san yaya ake alwala, yaya ake wanka, yaya ake taimama, don ka samu sallah ta yi garau. Wastabir alaiha, ka kallafa wa kanka haƙuri, alaiha, kan yi ɗin. Kaga sai ka yi karatu, sai ka san shigarta da fitarta. In an zo kuma kar ka yi ƙoton kurciya, kan a farga ka ce assalamu alaikum ka fita, kamar an rarake ka. Sai ka cika ruku'i, sai ka yi cika sujada, sai ka yi kyakkyawar tsayuwa, sai ka shiga da kabbara harama, sai ka san kabbara haramar ba a yin ta a zaune in ba ga mai larura ba. Kabbara harama da farko a ce Allahu akbar, wala yujzi'u gairu hadha. Sannan kuma sai ka yi a tsaye. Yawwa, to sai a gaba ya ce me?
Fa in kunta fi subhi.
Fa in kunta Fi subhi, kai masallaci, mu kenan yake yi da mu.
fi subhi. Na'am.
Da ake koya mana siffar aiki cikin sallah, yace to in ka kasance fi subhi, a sallar asuba kake, to qara'ata jaharan, kai karatun a fili, a riƙa jin me kake faɗa. Ka san akwai wa'yansu saboda tsabar barakanci, su sun ƙi karatu, ba Fatiha ba sura, ba su san Allahu akbar yadda ake faɗa ba. Amma za su yi shine su sabuwar hanyarsu da suka ƙaga shine sallah asuba a raɗe, baka ji ba balle kamar hukunci. Sallah azhar a raɗe, baka ji ba balle kamar hukunci. Sallar magariba a raɗe, baka ji ba balle kamar hukunci. Sallar magariba, sallar isha, duk tasa a raɗe, ko ba irinsu? To ya ƙi yadda ya karatu, wai kai yake jin tsoro. Kuma dukkan wanda ba Allah ba baya da wuta, baya da aljanna. Wa yake da su? Allah. Wa ya ce mi sallar? Allah. To sallar asuba ba a raɗa ake yi ba.
Na'am.
Yawa, wa in kunta fi subhi, in ka kasance cikin sallar asubahi, qara.